Gamayya na abokan sana'a, za mu iya cewa abokan aiki waɗanda suka fito daga gidajen rediyo daban-daban suka sake kawo mu. Wannan haɗaka da wannan gamayya ta faru ne saboda yanayi na aiki da Allah ya sa ofishina ina alaƙa da gidajen rediyo wajen gabatar da ayyuka, musamman na abin da ya shafi yaɗa labarai da kuma dukkanin abin da ya shafi tallata ita jam'iyyarmu ta APC. A kwana-kwanan nan, kamar yadda kowa ya sani cewa muna kotu tare da jam'iyyar NNPP, wadda wannan shari'a da ake yi mun je kusan gaba ta uku a yanzu. Gaɓar farko shine wanda aka yi shi a tribunal tsawon watanni 6. Gaba ta biyu shine wanda aka yi shi a appeal court. Gaba ta uku kuma a yanzu muna Supreme Court, da cikin ikon Allah muna sa rai zuwa ƙarshen wannan wata wannan kotu mai albarka za ta yanke hukunci akan dukkanin shari'un da muke da shi, musamman mu daga jam'iyyar APC. To, mun yi ƙoƙari wajen tallata dukkanin abubuwan da muke tafiyarwa, da kuma wannan ta ba kafafen yaɗa labarai dama, musamman waɗanda muke tafiya tare da su, ganin ya cancanta, ya kamata a zo a haɗu domin a ci gaba da ciyar da jihar Kano da kuma al'amura da yake tafiya a nan jihar Kano gaba. Har ma wannan ya sa 'yar wannan ƙungiya mai albarka ta gamayyar gidajen rediyo waɗanda suke da rajin kare darajar Kano da mutuncin Kano da siyasar Kano da kuma tafiyar da ake yi a nan jihar Kano, suka ga ya kamata su kawo min takarda a matsayin uban wannan ƙungiya. Na kuma karɓi wannan matsayi da suka bani a yau, saboda kullum tafiyar a yi ta akan tsari, a yi ta akan ci gaba. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa siyasar Kano mun tsaftace ta, an samu nasarori wajen abubuwan da aka sa gaba. Ya sa bayan an kawo wannan takarda a yau, wadda take ranar Alhamis kenan, 15 ga wata nake zato na Disamba, 14 ga watan Disamba, aka kawo wannan takarda, kuma na karɓi wannan takarda a matsayina na uban wannan ƙungiya. Kuma bisa dukkanin dalilai da na bayyana a baya, zan tsaya tsayin daka cikin ikon Allah mu ba wa wannan ƙungiya goyon baya, mu ba ta haɗin kai. Hasali ma kafafen yaɗa labaran da ke jihar Kano, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tallafa musu, an taimake su. Babban abun ɓacin rai da baƙin ciki, kusan gwamnatoci da yawa suna zuwa su shuɗe, amma za ka ga dukkanin kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu, ba na zato, ba na jin na taɓa jin wani lokaci da wani kafan yaɗa labarai ya fito ya ce ya samu tallafi daga wajen gwamnatin jiha, ko da ma ma'aikatan da suke aiki a kafafen yaɗa labaran, ko kuma su kansu gundarin ita kafar yaɗa labaran, a ce ga wani tallafi da in gwamnati ta ba gidan rediyo nata kenan na gwamnati, a ce an samu wani tallafi da ake kaiwa a gidajen rediyo masu zaman kansu. Ni ban taɓa jin an yi wannan ba. To, ni na sa rai cikin ikon Allah, idan Allah ya sa gwamnatinmu ta kafu, gwamnatin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna kenan, Allah ya ba mu nasara daga kotu. To, insha Allah in dai mun kafa wannan gwamnati, za mu yi ƙoƙari wajen shigar da wato dukkanin kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu, mu ga cewa gwamnati ta samu wata gaba ko wasu gaɓoɓi da za a ci gaba da taimakawa ma'aikatansu da kuma gidajen rediyon. Wannan zai sa a samu wani danƙon zumunci mai ƙarfi da za a ci gaba da yin wasu abubuwa wanda zai taimaki al'ummar Kano, ya taimaki kuma mu kanmu siyasar mu ta jam'iyyar APC a nan jihar Kano. Da haka a yau ina tabbatarwa waɗannan ƙungiya ko wannan ƙungiya mai albarka da shugabanninta masu albarka cewa na karɓi wannan takarda, kuma zan ci gaba da aiki tare da ku babu dare babu rana insha Allah. Al'ummar jihar Kano, za mu iya cewa salamu alaikum, domin za mu fito mu ci gaba da ba da gudunmawa ta kowane farni ta hanyar da ita kanta Kanan da kuma jam'iyyar mu ta APC za ta ci gaba da ɗaukaka. Daga cikin tsare-tsarenmu da ni nake shiryawa in Allah da a nan gaba shine zai zama jihar Kano za ta yi fice ne Wajen tafiyar da abin da ya shafi yaɗa labarai. Za mu tsaftace irin waɗannan kalamai, za mu tsaftace abubuwan da ake yi na cin mutunci da yin wasu abubuwa da bai kamata ba ta kafafen yaɗa labarai. Idan Allah ya sa mun samu wannan dama, ko da ni ban zama ina cikin tsarin da zai zamanto cewa zan ba da irin wannan gudunmawa kai tsaye ba, to za mu yi ƙoƙari dai mai girma gwamna na wannan lokaci, wadda muna sa ran in Allah da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne, za mu yi ƙoƙari mu ba shi shawara. Kuma ko da wane ne ya kasance kwamishina na yaɗa labarai a wannan lokaci, za mu yi ƙoƙari mu bujuro da hanyoyin da za a ɗauki nauyin kafafen yaɗa labarai, musamman ma'aikatansu waɗanda suke zaƙaƙurai wajen ba da gudunmawa ga zaman lafiya, wajen ba da gudunmawa a ci gaban Kano, wajen ba da gudunmawa ga ita kanta ma jam'iyyarmu ta APC. Domin dole ne za ka ga in ana tafiya akwai wanda za ka ga yana da sha'awa na ya taimake ka. To kai ma kuma ya zama wajibi idan irin wannan daman ta zo a yi ƙoƙari a samu gaɓar da ya dace shi ma a taimaka wa irin waɗannan mutane. Da haka ina so in tabbatar muku da cewa ina tare da ku, kuma za mu yi aiki tare, kuma za mu nemi gaɓoɓi da za a taimaka wajen tafiyar da duk abin da ya shafi tsari na wannan ƙungiya, domin ya kasance wannan ƙungiya ba a barta a baya ba wajen sharɓan abin da ake cewa roman dimokuraɗiyya. Dukkanin ma'aikata na kafafen yaɗa labarai, gaskiya ne dokoki da yawa ya hana a ce ma'aikaci a gidan rediyo yana da wani abu da yake yi kai tsaye, amma ba za kuma ka hana shi ko doka ta hana shi cewa yana da right a matsayinsa na ɗan ƙasa kuma ya ga yana da abin da yake so ya taimakawa ko ya mara a baya, ko kuma ƙila ya faɗi shi ma ra'ayinsa a matsayinsa na ɗan Najeriya ba. Don haka a hankali za mu zaƙulo irin waɗannan, za mu yi kuma ƙoƙari mu ga cewa mun ba su gudunmawa kamar yadda su ma suke ba mu gudunmawa. Don haka ina godiya ƙwarai, musamman wahala da aka yi ta yi gaɓoɓi daban-daban. An zo a wancan sati, wannan sati ma gashi Allah ya sa an sake dawowa, kuma har an bani wannan takarda da insha Allahu wannan takarda mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, shugaban jam'iyyar APC a nan jihar Kano, da mai girma ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da shi da kwamanda Murtala Sule Garo, za mu yi ƙoƙari in tabbatar na tura musu waɗannan takarda domin su gani, su san cewa muna nan tare da waɗansu bayin Allah, abokan siyasa, abokan tafiya, wanda kuma suke so su kyautata wa wannan gwamnati kuma su taimaka wannan tafiya. Da haka na gode ƙwarai da wannan karrama da aka yi mun, na kuma fatan ba tare da ɓata lokaci ba za mu sa wani lokaci da za a zo a yi zama mu tattauna, wadda kuma wannan daman za ta ba mu wata gaɓa da ya dace mu kai wa su shugabannin namu wato ziyara, domin su san wannan ƙungiya kuma su san irin gudunmuwar da ƙungiyar ta shirya za ta ba zaman lafiya a nan jihar Kano. Domin in ka ji gidan rediyo da gidajen rediyoyi an samu ƙungiyoyi ko manyan mutane waɗanda suke so su ga cewa an samu ci gaba a jihar su, an kuma samu zaman lafiya a jihar su, to yana da kyau kuma kai ƙoƙari ka ba su dukkanin wata dama da taimakawa ta hanyar da za a yi a samu wannan wato buri da ake so a cika. Da haka na gode ƙwarai, ina fatan yadda kuka zo wannan wuri na lafiya, Ubangiji Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.